أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 18 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan a wannan shekara ta hijira ta 1441, wadda ranar ta yi daidai da ranar ta 18 ce ga watan Ramadan, kuma ta yi daidai da ranar 11 ga watan biyar shekara ta 2020 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 57 a cikin karatun da a cikin tafsirin Suratul Mu'minun. Kafin mu fara, akwai ɗan uwanmu Dr. Muhammad Sadis Muhammad, Allah ya masa rasuwa jiya, an yi jana'izar sayo da safe. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya haska kabarinsa. Haka jiya ma akwai ɗan uwanmu ɗan iyan Kano, Alhaji Yusuf Bayero, Allah ya masa rasuwa shekaran jiya da daddare, jiya aka yi jana'izarsa, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Sannan akwai wata baiwar Allah da take fatan, take roƙon addu'a kan Allah ya yi mata larura da take damunta, tana fuskantar larura. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya inganta mata lafiya, Allah ya inganta mana lafiya baki ɗaya. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Haƙiƙa waɗannan waɗanda suke kaffa kaffa, suke tsantseni, suke taka tsantsan saboda tsoron ubangijinsu. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Kuma waɗanda su masu yin imani ne da ayoyin ubangijinsu, su ne ayoyin Alƙur'ani. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun. Waɗanda suke su kuma ba sa yin tarayya a cikin bauta da ubangijinsu. Walladhina yu'tuna ma atau. Kuma waɗanda suke bayar da abin da suka bayar, wato na sadaka da ayyuka nagari, komai ƙanƙantarsu komai girmansu, wa qulubuhum wajila, alhali zukatansu suna raurawa da tsoro, suna cike da tsoro kan cewar ba za a karɓi wannan aikin da suka yi ba. Annahum ila rabbihim raji'un, cewar su saboda su sun san cewar su za a mayar da su ya zuwa ga ubangijinsu ne. Ula'ika yusari'una fil khairat. To waɗannan su ne suke yin gaggawa ya zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Wa hum laha sabiqun, kuma su ne masu rige-rige zuwa ga ayyukan alkhairi. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sifofin waɗannan muminai a wuri na biyu kenan da ya ambaci sifofin muminai a cikin wannan sura. A farkon sura ya ce qad aflahal mu'minun, haƙiƙa muminai sun rabauta, sannan ya jera su. To a nan yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci halin mushrikai masu ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce suna cikin ɗimuwarsu, ya ce ka ƙyale su a cikin ɗimuwarsu har zuwa wani lokaci. Suna tsammanin kyautar da muke ba su ta dukiya da 'ya'ya Muna yin gaggawa gare su ne da ayyukan alkhairi, muna gaggauta alkhairai a gare su ne? Ba haka ba ne, ba sa ganewa. To sai Allah ya faɗi waɗanda su ne Allah yake musu gaggawa, waɗanda su ne suke gaggawa ya zuwa ga ayyukan alkhairi, masu waɗannan sifofi. Wanda a cikin wannan akwai wato jirwaye da kamar wanka ga waɗanda ba su yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, akan cewar wato suna kan wata hanya wadda take babu kamala a cikinta. Waɗanda suke da cika ta kamala su ne masu wa'annan sifofi. Su kuwa a bisa akasin wannan suke, suna akasin wannan, suna cikin wato ɗimuwarsu ta rayuwar duniya, suna ganin kan cewar abin da suke ciki wato rabo ne, wato shimfiɗa ne na arziki, wato kulawa ne da gaggawar alherai ne da Allah ya ba su, alhali ko ba su sani ba. Ta yaya za a yi ya zamanto cewar wato dukiya da 'ya'ya su zamanto su ne mizanin da zai nuna karbuwa wajen Allah, ba kyawawan ɗabi'u ba? To sai Allah ya ambaci sifofin kyawawan ɗabi'u. To waɗanda suke da waɗannan sifofi a cikin ayoyin nan guda huɗu, a cikin ayoyin an maimaita su, da an maimaita wato sifar da masu sifar, aka ce waɗanda suke kaza, waɗanda suke kaza, domin kowanne daga cikin wannan sifar ya isa ya sanya wa mutum ya zamanto cikin waɗanda suke rige-rige zuwa wajen aikata, suke gaggawa wajen aikata aikin alkhairi. Na farko dai wato sifa ce ta zuci, wato waɗanda suke kaffa kaffa. Al-ishfaq shine wato a jin tsoro da ya haɗu, wato kula da ta haɗu da jin tsoro. Ka rinka kaffa kaffa saboda kana jin tsoro, kana jin tsoron kar wani abu ya same ka. To waɗanda suka san Allah suke jin tsoronsa, suke shayinsa, suke cikin wato kaffa kaffa wajen mu'amalarsu da Allah don su zauna lafiya da Allah, to waɗannan su ne masu wannan sifar. Allah ka samu cikinsu. Kaga wannan ita ce sifar na Allah wanda yake kullum kaffa kaffa yake. Shi ne Hassanul Basri yake cewa sun haɗa kyawawan ayyuka kuma amma suna cikin tsoro. Akasinsu kuwa sun haɗa munanan ayyuka amma suna cikin aminci, suna ganin su babu wani abu da zai same su. To wannan sifar, ku duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta waɗannan bayi nasa muminai, ya sifanta su da sifa irin ta mala'iku. Domin kamar wannan haka Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta mala'iku a cikin Suratul Anbiya, wa hum min khashiyatihi mushfiqun. Su mala'iku suna masu kaffa kaffa saboda tsoron ubangijinsu. Khashiya sifa ce ta tsoro da aka gina shi akan ilimi, wato saboda sun san Allah shi yasa suke shayin Allah, ba su sakankance sun ɗauka kan cewar wato su ba abin da Allah zai musu ba. A'a, suna kaffa kaffa, suna shayinsa saboda sun san shi. Wanda duk ya san Allah ko zai ji tsoronsa. To kuma shi tsoron Allah tsoro ne da aka sifanta shi da khashiya, ita ce shine tsoro da aka gina shi bisa sani. To ta yaya ake sanin Allah? Ana sanin Allah ne ba ta hanyar abin da masu falsafa suka ce ba, ko ta hanyar masu mafarka mafarka suka ce ba, ko ta hanyar masu da'awan wai su ne 'yan hakika suka ce ba. Ana sanin Allah ne ta yadda Allah ya bayyana kansa a cikin Alkur'ani, manzansa ya bayyana shi a cikin sahihan hadisai. Ta haka ake sanin Allah. Kuma in mutum yana karanta Alkur'ani, ya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya kai wannan sanin Allah. Yanzu ka duba ka ga irin ayoyi da za ka ji suna faɗin Allah, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Da kuma irin Allah maɗaukaki, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. A hadisai kuma ka ji yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan hadisin Allah, ya ce inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kalu ala atqa qalbi rajulin minkum ma zada dhalika min mulki shay'a. Irin sifofi waɗanda suke nuna sanin girman Allah da sanin Allah, to babu kamar abin da Alkur'ani ya zo da shi da hadisai. To wannan sani na Allah shine zai ba mutum hashiya. Ita kuma hashiya idan mutum ya same ta, to shine zai zamanto zai samu al-ishfaq, zai zamanto a cikin al-mushfiqun, wato masu kaffa kaffa, masu shayin Allah saboda sun san shi, kuma wanda duk ya san Allah zai ji tsoronsa. To sannan ya sifanta su kuma da sifa ta farko, masu imani da ayoyin Allah, a bisa akasin waɗancan waɗanda in an karanta musu ayoyin Allah ba su a abin da suke yin girman kai.
Kamar yadda aka ambaci a mutanen Annabi Musa, wato Fir'auna da mala'ihi. Annabi Musa yana zuwa da ayoyi na Allah da hujja mai girma ta Allah, sai ba abin da suka yi sai kawai girman kai. To su ko waɗannan su masu imani ne da ayoyin Allah. Imani da ayoyin Allah shine gaskata abin da ke cikin su, gaskata su da cewa daga Allah suke. Gaskata ayoyin Allah shine ke da ƙara imani. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana. Aka karanta musu ayoyin Allah sai ayoyi, sai tilawar sai ta ƙara musu imani. Kuma walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, kuma wanda ba sa shirka da ubangijinsu. Wato masu manisanta ne daga shirka, ba sa tarayya da ubangijinsu. Abin Allah, wato aikin Allah, Allah ne kaɗai yake, ba za su ce abin da Allah ne yake yi su dangana shi ga wani ba, su ce wani kuma yana yi. Kuma abin da suke ma Allah, Allah kaɗai za su yi ba, ba za su yi ma abin da suke ma Allah, inda suke rusuna ma Allah, to ba za su rusuna ma wani Allah ba. To wannan ita ma sifa ce ta uku ta tsira. Sannan kuma sifa ta ƙarshe, wato suna bayar da abin da Allah ya ce su bayar. Wannan an fassara shi da cewa shine wato dukiya. Duk inda kaji an ce bayar da wani abu ana nufin dukiya. To amma waɗansu masu tafsiri sun mai da shi mai gamewa, banda ma dukiyar, hatta ayyuka na ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi. To suna yin waɗannan ayyukan, suna ba da abin da Allah ya ce a bayar, amma a wannan lokacin zukatansu suna raurawa da tsoro cewa za a mayar da su zuwa ga Ubangiji, saboda sun san za a mayar da su zuwa ga Ubangijinsu. Wato suna aikin nagari, ba in sun yi ba su ce a ai mu mun riga mun yi, ai mun sauke, mun sauke, ai ba abin da ake neman mu. Suna yin aikin amma suna jin tsoron cewa Allah ba zai karɓa ba. Wato ba sa ujubu, ba sa mamaki da kansu, ba sa jiji da kansu, su rinka jin kan cewa su ne suka taka wani mataki. Ba sa ta Allah ya ce fala tuzaku anfusakum, kada ku tsarkake kawo kanku. Domin wani wanda ya kwana yana bacci, wanda ya kwana yana bacci amma yana jin tsoro, yana tuba ga Allah cewa ya yi saki, bai tashi ma ya yi nafilan nan ba. Da kuma wanda ya kwana yana sallah ya tashi yana raina mutane, ce kaga mutane sun kwana sai bacci suke yi, mu kuma mun kwana muna sallah. To ai gara wancan al'amarin ya rushe, saboda ya sa wannan aikin nagari, aikin da ya yi, maimakon ya sanya masa tsoron Allah da ƙara raurawar zuci da Allah, sai ya sanya masa aminci daga Allah. Shi ya aminta, shi ya yi. To wannan a saɓanin sifar waɗannan bayi kenan. Aisha radiyallahu anha akan wannan ayar ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce Allah ya ce walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, waɗanda suke bayar da abin da suka bayar zukatansu kuma suna cikin tsoro. Waɗannan sai ta ce su ne waɗanda suke shan giya, suke sata, suke zina, suke saboda haka suke jin tsoron abin da suka aikata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabnata Siddiq, ba haka ba ne yake yar as-Siddiq. Walakinnahum alladhina yasumuna wa yatasaddaquna wa yusallun, walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaqun wa hum yakhafuna an la yuqbala minhum. Yace a'a, su ne waɗanda suke azumi, suke sallah, suke bayar da sadaka, amma suna jin tsoron cewa ba za a karɓa daga gare su ba. Wato sun yi amma suna ba su amince ba, ba su amince ba, ba su aminta da kan cewar su sun riga sun yi ba, suna ƙauna ne. Wannan ba yana nufin ka mugusta, wato suna mugusta zato ga Allah ba ne, a'a suna cikin halin tsoro ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Ba wai suna ganin kan cewa Allah ba mai karɓa ba ne, a'a suna jin tsoron cewar su ba su sufantu, wato suna mugusta zato ga kansu, ba suna mugusta zato ga Allah ba ne. Ka kyautata zato ga Allah, ka kyautata zato ga bayin Allah, amma ka mugusta zato ga kanka. Kar ka tsarkake kanka, dan in ka tsarkake kanka to ka yadda da san ranka kenan, ka aminta da makircin Allah, ka yadda da kanka, ka yadda da kan cewar kai na kirki ne. To yayin da mutum ya zama to yayi wannan, to ya shiga cikin gurur, ya shiga cikin rudu, to kada ka rudu kanka. To wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi da Ibn Majah, Albani ya inganta shi, duk da yake su Sheikh Shu'aib al-Arnaut sun ce hadisi ne mai rauni, amma raunin nasa rauni ne basit, Wato ɗan ƙanƙani, kuma yana da shahidi daga hadis, daga riwayar Abi Huraira daga Aisha. Yana daga cikin hadisin da sahabi ya ruwaito shi daga Aisha, daga sahabi ya ruwaito shi daga wani sahabi. To Allah ya ce waɗanda suka sifantu da waɗannan sifa su ne suke gaggawa wato a cikin alkhairai, wato waɗanda alkhairan da suke masu wanzuwa. Wannan Allah Maɗaukakin sarki yana ishara ne da kan cewa saɓanin waɗancan waɗanda suke gaggawa a cikin tara abin da yake mai ƙarewa, wanda yake ba mai wanzuwa ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Dukiya da 'ya'ya su ne adon rayuwar duniya. Ayyuka nagari masu wanzuwa su ne suka fi lada a wajen Ubangijinka, su ne suka fi ƙauna. To su waɗannan kamar su ne su waɗancan a nusa suna tsammanin dukiya da 'ya'ya shine nusari'u lahum fil khairat. Allah yana musu gaggawa ne wajen ba su alkhairai. Allah ya ce ba haka ba ne, ba sa ganewa. Waɗanda suke da waɗannan sifofi, waɗannan su ne suke gaggawa wajen ayyukan alkhairi. To kaga a cikin wannan akwai taskiya ga sha'anin imani da nuna kan cewa imani ba abu abin da yake kaiwa ya zuwa gare shi sai kyawawan tadodi. Yanzu a cikin waɗannan sifofi wanne ne wanda za ka kamanta shi da sifar waɗanda suke cikin ɗimuwa da jin daɗin sharholiyar rayuwar duniya? Wanda za ka siffanta su, wanda yake za su kwana a cikin shaye-shaye, za su kwana a cikin zaluntar bayin Allah, za su kwana a cikin a zagin Allah saboda suna yabo ga gumakansu. Ta yaya za ka haɗa su da waɗanda yake su kuma ga su a cikin wannan sifofi suke? Zuciyarsu na cike da tsoro saboda Allah, kuma suna in aka gaya musu ayoyin Allah sai su ce sun gaskata, ba girman kai, masu tawalu, sannan kuma masu yanci cewa ba sa bauta ma kowa sai Allah, sannan kuma ba sa aminta da kansu da jin kan cewa su waɗansu abu ne, ballantana su rinka yin mu'amala irin ta ujub suna tsarkake kawo kansu. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu shaida da kan cewa su ne sabiƙai, wato su ne marigaya, su ne suka riga wajen wato samun aikin alkhairi. Wato kamar ayyukan alkhairi ɗin rige-rige ake yi don mutum a gani wane ne ya fi yawan samun ayyukan alkhairi. To waɗanda suke da waɗannan halaye su ne waɗanda suke samu suka riga wajen samun ayyukan alkhairi. To sannan Allah ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha. To kuma ba ma ɗora ma wata rai face gwargwadon wato ikonta, gwargwadon abin da za ta iya. Da aka ce suna da waɗannan sifofi, ba wai ana nufin kan cewar waɗannan sifofi gagara ba ɗau ba ne. Ai abin da Allah ya ɗora ma bayi ba abu ne wanda yake sama da abin da za su iya ba, za su kasa ba. Ba ma ɗora ma wata rai wani rai face abin da yake gwargwadon ikonsa. Don haka abin da Allah ya yi umarni da shi na imani da shi, da imani da manzanninsa, da rashin shirka, ba abu ne wanda yake ɗan adam ba zai iya ba, abu ne wanda yake zai iya. Saboda haka su da suka samu waɗannan sifofi har suka zamanto Allah ya musu shaida da cewa su sabiƙai ne ya zuwa ga tara ayyukan alkhairi, ba sun yi abin da yake wane mutum ba ne. Allah bai ɗora ma kowa face abin da zai iya ba. A cikin wannan akwai ishara ga wato sauƙin shari'ar musulunci da sauran da sauƙin takalif. Takalif nauye-nauyen da Allah yake ɗorawa, babu abin da yake gagarar ɗan adam. To sai ya ce kuma Allah ya ce waladaina kitabun, kuma akwai littafi a wajenmu. Wato a wajenmu akwai littafi tsararre. An ce ya ladaina a wajenmu, ma'ana ba wanda zai isa ya zuwa gare shi, tunda a wajen Allah yake. Wa ya ga Allah ballantana ya ce zai je ya karɓa abin da yake wajensa. Wato akwai littafi kiyayayye tabbata tsararre a wajenmu, yantiqu bil haqq, da yake furuci da gaskiya, la wahum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba. Littafin da ake nufi a nan littafin kyawa, littafin rubuta ayyuka, littafin rubuta ayyuka. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce watara kullu ummatin Jafiya, watara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq. Wannan shine littafin mu, inji Allah, ya nemi muku furuci da gaskiya. To kaga wannan littafin kiyaye ayyuka wanda mala'iku suke rubutawa, idan sun rubuta kuma yana nan tsare a wajen su, shi yasa aka kira su alhafaza.
A shi yasa aka kira su alhafaza, kuma aka kira su a kiraman katibin, masu daraja, masu rubutu. Wato littafin aiki a tsararre ne a wajen Allah, kuma yana furci da gaskiya. Wato Allah zai sa littafin yayi magana, yantiqu bil haqq, zai furci da gaskiya, ba za ka iya musantawa ba. Kuma Allah mu a zamanin nan yana nuna mana irin wannan, yana nuna mana aya. Yanzu yanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore kiyaye bayanai, in dai ka samu, in dai ka rubuta, in dai kana da irin wayan nan smartphone, kuma kana da akwai adireshin ka na Google wanda kake sa contacts ɗinka, kake ajiye mutanen da duk ka sanya su, inda ko da ka canza wata wayar ba sai ka yi transfer ba, kawai kana sa wannan adireshin duk sai kawo maka contacts ɗin naka gabaki ɗaya, in kana da Google account. Eh, wannan ya isa aya. Wato in kana da Google account, duk wata zai turo maka, wai akwai wani Google Maps da zai kawo maka timeline, Google Maps timeline. Wannan timeline ɗin in ka je ka duba duk inda ka je, map zai nuna maka ka je waje kaza, ka je waje kaza, haka za a kawo da lokacin da ka je, da iya lokacin da ka zauna. Google fa ya yi maka wannan. To sannan kai mamakin mala'ikun Allah, sannan kai mamakin mala'ikun Allah. Saboda wato an iya tara bayanai, saboda haka hatta abin da yake ma ake ganin ma ba a bukatarsa an killace shi. To haka kake tsammanin abubuwan da kake yi, kana tsammanin kai baka san ma kayi ba, amma Allah ya kiyaye shi. Shi yasa ranar alkiyama in aka ga littafin sai kafirai su ce mali hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne, babu wani abu kankani, babu wani abu babba face ya kiyaye shi, ya killace shi. Wa wajadu ma amilu hadira, suka samu abin da suka aikata a halarci an miƙo musu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa, abin da kai ne. To shi yasa a nan sai Allah ya ce wahum la yuzlamu, su ba a cutar su, wato ba a tawaye sakamakon su, kuma ba a ƙara musu ukubar abin da ba su yi ba a ce sun yi. Saboda haka bayan cewar Allah Maɗaukakin sarki bai kallafa ma bayi ba face abin da za su iyakance, to kuma yana kiyaye duk abin da suke yi, kuma abin da yake kiyayewa ɗin nan babu zalunci a ciki, da adalci ake kiyayewa. Saboda haka wannan zai sanya a ɗan adam ya zamanto ya kyautata zato ga mahaliccinsa, cewa abin da ya kallafa masa ba abu ne wanda yake gagararre ba, sannan kuma ya ji tsoron haɗuwa da shi, domin duk abin da yake yana kiyaye shi. Kuma Allah ya sanya masa aya, kamar yanzu mu yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana aya. Wani lokaci kaga da idan ana maganar, in ana maganar wanda mala'iku suke rubuta aiki, zaka ɗauka a abin a wato kamar a wani mutum ne yana nan yana tafiya tare da kai, yana rubutu da alƙalami da takarda da sauransu. Wani a zaka tunanin kenan, amma baka san yadda Allah ya sa suke rubutun ba, baka san da me suke recording din ba. Maganaɗiso ɗin nan recording ne, abinda duk ke kewaye da kai zai iya recording ɗinka. Allah ne kaɗai ya san yadda yake abubuwansa. Idan Allah ya ba ma ɗan adam irin wa'annan abubuwan, ga shi Google yana yi, ga CCTV za ka ga an sa akan hanyoyi, ka ga duk ana yi, ana recording ɗinka baka san ana yi ba. Idan Allah ya ba ma ɗan adam sun yi wannan, to ta ya za a yi ɗan adam ya rafkana kakan cewa Allah ba zai masa wannan ba, abin da ya ce ya riga ya faɗa ya ce zai yi. To sai Allah ya ce bal qulubuhum fi ghamratin min hadha.
قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا جاء أخذ حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجعروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون. أولم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Na'am. Allah ya ce bal qulubuhum fi ghamratin min hadha, bari zukatansu suna cikin ɗimuwa daga wannan abun ne, wato daga waɗannan sifofi da mumine suka sifanta da shi, wanda Allah ya yarda da shi, wanda dukkan mai hankali ya san sifofin karimci ne, sifofin girma ne. To su suna cikin ɗimuwa ga barin wannan, ba shine a gabansu ba. Walahum a'malun min duni zalik, kuma suna da ayyuka koma bayan waɗannan ayyuka irin na muminai, hum laha amilun, da su suke aikata waɗannan ayyuka. Wato wannan wani ɗimuwa ce daban da waccan ɗimuwar. Waccan ɗimuwar ta farko, wato kamar yadda aka sifanta, sun ɗimauta da abin da suka samu na duniya da 'ya'ya da yawan dukiya da jin daɗi da ni'ima, wato ya ɗimautar da su, suna ganin ma babu abin da zai same su. To wani kuma ɗimuwar da suke shiki shine sun shiga cikin ɗimuwa a da gabarin waɗannan sifofi da ƙoƙarin samun su. Wato ɗan adam Allah ya yi ka, ya ba ma mutum baya-bayan da zai samu sifofi irin na mala'iku. Tun daga shi dai sifofin waɗannan bayan Allah ɗaya daga cikin sifofin mala'iku ne, wa hum min khashyatihi mushfiqun, haka Allah ya sifanta mala'ika. Aka zo aka sifanta kai ma da irin wannan sifar. Kaga wannan ya nuna irin wato ajiyar da Allah ya a cikin ɗan adam ba kaɗan bace. To amma tare da wannan su suna cikin ɗimuwa ga barin wannan. Saboda haka ɗan adam ya gwammace ya zamanto suna da ayyuka duna zalik kuma bayan wannan da suke aikatawa. Su yi tsawafi tsirara, su yi zinace-zinace, su yi shaye-shayen giya, su zamanto asfala safili. Yanzu ka duba irin abin da wato ɗan adam idan ya lalace yadda yake zama, irin abubuwan da ake a cikin garuruwan kafirai irin su Las Vegas kafin Allah ya naɗe ta da wannan da corona da Allah ya kawo, da irin titina aka nuno hoton irin a titina na birnin Rome, masu neman masu maza masu neman maza suna bikinsu rabi tsirara, dubunnan mutane a hoto a fim ne aka yi. To yau ga wannan titin Allah ya share shi, babu Allah bai ba su iko su sake yi ba, don saban ma sai da ikon Allah za a yi. To maimakon su samu irin waɗannan sifofi na ɗaukaka, amma walahum a'malun min duni zalik, suna da ayyuka koma bayan wannan da suke aikatawa, kuma zukatansu suna cikin ɗimuwa ga barin wannan, ba ma wannan ne a gabansu ba. A ce a samu sifar da za ta sanya wa mutum tsantseni da tsoron Allah da kaffa-kaffa da ƙoƙarin cewar abin da Allah ya ce ka bayar komai ƙanƙantar ka bayar, kuma ka bayar ɗin ba tare da tunkaho ba, tare da tsoro cewa ko Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa ba. To irin waɗannan sifa na kamala, amma su suna cikin ɗimuwa ga barin waɗannan. Kuma ga aka maimakon ma ba sa yi ba, kuma suna da waɗansu ayyuka koma bayan wannan da suke aikatawa. To Allah ta'ala ya ce hatta idza akhadna mutrafihim, to haka za su zamanto a cikin wannan ɗimuwar har sai idan mun riki masu ni'ima daga cikin su, mani'imtawa, mutrafin wato a umma abuta manya-manyan ni'ima, wato manyan gari, shugabanni da mawadata masu faɗa aji waɗanda suke suna cikin ni'ima. To har sai tukuna mun riƙe su bil azabi da azaba, wato azaban nan ko ta kisa kamar yadda yayi Allah Maɗaukakin sarki ya kama su lokacin yaƙin Badar, ko kuma azabar yunwa da tsanani kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kama, wato ya saukar da wato shekarun fari akan mutanen Makka, wanda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu addu'a, ya Allah Allahumma shdud wat'ataka ala Mudar, Allahumma ij'alhum alaihim, Allahumma ij'alha alaihim sinina kasini Yusuf. Allah ka tsananta wato rukanka Damkarka ga kafiran Mudar, su ne kafiran Quraysh, ka sanya wato shekarun fari a gare su kamar shekarun farin Annabi Yusuf, shekaru 7. Shine har Abu Sufyan ya zo yana kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi addu'a Allah ya yaye musu. To har sai tukuna mun kama su.
Sun yarda da Allah.
A sun yarda ai, sun san cewar shi annabin Allah ne. Kamar mutanen Annabi Musa ne da Fir'auna, su ma ba suka ce ba. A falamma waqa alaihim ar-rijzu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Ka kira Ubangijinka saboda alkawarin da ya yi maka. Kaga sun yadda shi ubangijinsa yana ansawa kenan. To Allah ya ce har sai mun kama mani'imta daga cikinsu, mun riƙe su bil azabi da azaba, idahum yaj'aru, sai ga su suna kururuwa. Wannan har ya idza ta farko ta zarf ce, hatta idza har sai yayin da muka riki. Wannan ya nuna kan cewa Allah zai yi wannan, tunda idza tana nuna lokaci kawai take jira.
Akan kallon halin da muke ciki yanzu, wannan corona ai ta manyan akabirin cewa masu sa mutane ta
Shi ma ka gani haka Allah wato cikin jarabawar da Allah yake nan aka yi ta faɗa, aka ce yanzu Allah ya kawo aya masu manya-manyan shugabannin al'umma da maimakon su tsaya su gyara hidimar asibitoci na al'umma, suna takama kan cewa in rashin lafiya ya zo musu za a kawo musu air ambulance su tsallake su tafi Dubai, su tafi Ingila, su tafi Germany. Yanzu in abin ya same su dole a nan za su. Wannan asibitin da aka yi budget a je a gina shi, suka handame suka sa aljihunsu. Saboda haka babu abubuwan da ake buƙata don kuɗin duk sun cinye. Wannan asibitin za a kai su. Kuma sai Allah ya sanya cutar ma daga kansu ta fara, don dama daga wanda suke tafiya waje ne suke ɗauko ta. Daga kansu ta fara kafin ta soma fantsama a cikin al'umma. Yanzu kan ai yanzu ba za a ce ta masu hannu da shuni ba ce, ta kowa ce, kowa yana kamuwa. Allah ya yi mana, Allah ya kiyashe mu. Amma wannan akwai izina, akwai izina. Allah ya ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun, sai ga su suna wato kururuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana.
Duniya sun ce ayi addu'a.
Eh, su ma haka idan dama idan azaba ta zo mai gamewa ce, sai a koma kuma ana ta kuka ya zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Duk wata ni'ima da ta same ku daga Allah ce, sannan kuma idan cuta ta same ku to ga Allah za ku koma kuna kururuwa. Ku koma kuna, amma kuma da yake Allah shi mai rahama ne, abin da yake so a yi masa kenan. Idan aka koma ana kururuwa gare shi, to sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya sassauta. To amma a nan mai Allah ya ce la taj'arul yawm, kada ku yi kururuwa a wannan rana, domin idan azaba ta riga ta sauka to ai shikenan kuma. Kafin ta sauka ne in aka koma gare shi sai Allah ya yaye ta, amma ta riga ta sauka sai ya ce la taj'arul yawm, kada ku yi kururuwa a wannan rana, innakum minna la tunsarun, ku ba za a ba ku taimako daga gare mu ba, za a ba ku kariya daga gare mu ba. Waye isa yayin da irin abin da Allah ya kawo, waye isa ya ce zai hana Allah ya maka abin da zai maka? Qad kanat ayati tutla alaikum, haƙiƙa ayoyina sun kasance ana karanta su a gare ku, fa kuntum ala aqabikum tankisun, sai kuka kasance kuna masu juyawa baya akan digadiganku, kuna masu juyawa baya akan digadiganku, wato ba ma kwa so ku ji, kuna komawa da baya da baya kamar mai tsoro ga wani abu. Ana karanta daga sun zo sun ji alkur'ani, a shine abin da ake faɗa kenan, lahira ce, sai kaga sun koma daga baya da baya da baya suke tafiya. Mustakbirina bihi, kuna yin girman kai gabarin imani da gabarin imani bihi da shi, wato kuna yin girman kai bihi da shi, wato a ba ɗin nan ta zarfiya ce, kuna yin girman kai da a wajen ɗaki, kuna wato girman kan da suke yi da ɗakin Allah da ake karanta ayoyin a wajensu, sai su zauna a bakin ɗakin Allah ɗin suna girman kai cewa su ne ahalin ɗakin Allah, don haka ba za su saurari ma abin da duk ake faɗa ba. Ko kuma mustakbiri na bihi, kuna girman kai da shi, wato kuna girman kai da akan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wane ne shi. Samiran, kuna masu hirar dare, Tahjurun, kuna kuma wato yin zancen banza yayin da kuke jin Alkur'ani. Saboda haka waɗansu suka ce mustakbir ba ɗinnan bihi damirin kuma yana komawa ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ga Alkur'ani. Wato kuna girman kai da Alkur'ani, kuna girman kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna hira ta dare kuna zancen banza akan Alkur'ani. Shine idan sun ji Alkur'ani sai su taru su kuma da daddare su zo su yi ta ba'a, suka ce kun ji ma abin da ya ce, ana dariya, ai kun ji ma abin da ya ce, wannan bai kama da kaza ba, wannan bai kama da kaza ba. Wato kun mayar da shi wani abu wanda yake abin ma a hirar dare da shi. A samar shine hirar da ake yi a cikin tsakiyar dare lokacin da farin wata ya nuna, kamar yadda ake a ƙauye. In dare yayi a zauna ana hira a club, wato a wajen zama. Wato kamar yanzu ne yadda ake yin club. A club za a je sai kaga an je ana istihza'i, ana izgili da Allah da ayoyinsa da manzansa. To shine Allah yake sifanta abin da sai mustakbirina bihi samiran tahjurun. To sai Allah ya ce afalam yadabbarul qawl, shin me yasa afalam yadabbarul qawl, to yaya ba su yi zurfafaffen tunani ba a cikin zancen, wato a cikin Alkur'ani. Me yasa ba su yi tunani mai zurfi ba a cikin Alkur'ani? At-tadabbur shine an-nazar ila dabar, duba ya zuwa ga baya. Addabar baya kenan. Ma'ana wato kada ka ce za ka yi duba na kawai farkon badi al'amr, kawai abinda kawai ya zo maka shi ka ce za ka yi hukunci. A'a, ka tsaya ka duba ka ga yaya ƙarshen al'amarin yake. To wanda yake tunani akan al'amura a haka, wato da rawiya da sannu-sannu da zurfin tunani, shine at-tadabbur. To wannan inda yayi haka to kuwa zai kai ya zuwa ga gaskiya. Shi yasa Allah ya faɗi abubuwan da kafirai suke ba sa yi ko kuma suke yi, wanda dalilin da yasa kenan ba su yi imani ba. Na farko Allah ya ce afalam yadabbarul qawl, dan me ba sa a zurfin tunani a cikin Alqur'ani, kamar yadda Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an. Alqaul alqur'ani ne. Shi yasa me yasa ba su yi zurfin tunani a cikin zancen ba? Zancen da ake nufi zancen Alqur'ani. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Daga cikin sifofin Alqur'ani ne ai. Alqaul ne. Shine alƙaul, zancen, wato ana nufin zancen Allah. Me yasa ba su yi tunani mai zurfi ba a cikin zancen na Allah da ake karanta musu? Allah Maɗaukakin sarki ya ce afala ya tadabbaruna alquran, me yasa ba su yi zurfin tunani a cikin Alqur'ani ba? Walau kana min indillah ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Alqur'ani daga wajen wani Allah yake da sun samu tufka da warwara a cikin sa mai yawa. To kenan zurfin tunanin shine zai hana wannan. To Allah ya ce afalam yadabbarul qawl, me yasa ba su yi zurfin tunani a cikin Alqur'ani ba? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahumul awwalin, ko kuma abin da ya zo musu abin da bai zo ma iyayensu na farko ba ne, wato wani abu ne sabo wanda ba su san shi ba. To dama wani annabi ne zai zo da abin da ya samu mutanensa akai? Ai dole zai kawo musu wani abu ne sabo wanda yake su wanda sabanin abin da mutanensa suke akai. Wato ko wannan inkari ne ga cewar suna raddinsa ne saboda wannan abu ne wanda yake bai zo ma iyayensu na farko ba. To ba za su yi tunani ba idan bai zo ma iyayensu na farko ba, su ba Allah ne ya zaɓe su ba, ya ba su abin da iyayensu na farko bai zo musu ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum, kayi gargaɗi ga mutane waɗanda iyayensu ba a yi musu wannan gargaɗi ba. Haka Allah ya ce aiko am yaqulu naftara bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Gaskiya ce daga Ubangijinka dan kai gargaɗi ga mutane da wani mai gargaɗi bai zo musu ba domin Allah ya shiryar da su. To wato kenan inda sun yi tunani a cikin Alkur'ani, ai wannan hujjar ba za ta zamanto hujja ba cewa ya wani abu ne wanda bai zo ma iyayensu na farko ba ya zo musu. To wannan ai dalilin da zai sa su gode ma Allah ne kan cewa Allah ya zaɓe su, ya tsirar da su sabanin akan abin da iyaye da kakanni suke akai. Am lam ya'rifu rasulahum, na'am.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Am lam ya'rifu rasulahum, ko ba su san manzon nasu ba ne, ba su san shi ba ne, ba su san shi ba mai gaskiya da amana da kyakkyawar ɗabi'a da ɗaukakan nasaba da kuma dukkan da tara dukkan sifofi da Allah ya sanya irin sifofin annabawa duk sun taru a gare shi. Fahum lahu munkirun, dan haka suke inkarinsa, wato dan haka suke kin ba da gaskiya da shi, ba su san shi ba ne. Duk waɗannan jawabai wato raddi ne ga kafirai, domin zai nuna cewar babu wanda zai irin wannan tunani sai mara hankali. Saboda haka in dai suna da hankali to babu abin da zai rage musu in ban da su imani. Wannan yana daga cikin makta'i mai ƙarfi a cikin suran nan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya girgiza tunanin masu wanda duk suke jin Alkur'ani. Akwai wani bawan Allah wataran a Sudan, sallar Juma'a ya karanta wannan makta'in tun daga ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati har zuwa ƙarshen rubu'in da kira'ar Qalun a Sudan. Baka ji bayan da masallacin nan ya ɗime da kuka. Saboda makta'i ne da Allah Maɗaukakin sarki yake wato zaka ji irin kwarjinin Alkur'ani da ƙarfin hujjarsa. Haga nan ya ce am lam ya'rifu rasulahum, ko ba su san manzon su ba ne? Ai sun san shi, bal suna yi masa laƙabi da al'amin. Su in aka ce akwai wani da yake da sifar annabawa a cikin al'ummar su, ai ba za su ƙetare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Lokacin da suke ta musu tsakaninsu, waye zai ɗauki Hajarul Aswad ya kawo shi a bigiransa? Aka ce a ɗauko kowace ƙabila ta zo a ce, aka ce abin da duk wanda ya shigo ta ƙofar Babu Salam ya yi hukunci da shi, shi za su karɓa. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, dukkaninsu suka ɗinke, radina bil amin, radina bil amin, mun yadda da hukuncin amintacci. Su suka sa masa. Sallallahu alaihi wasallam ya cire bargonsa, mayafinsa mai albarka, ya shimfiɗa, ya ce dukkan shugabannin kabila su zo su kama. Sannan ya ɗauko Hajarul Aswad ɗin ya sa a ciki. Suka kowane shugaban kabila ya zo ya kama, don kar a ce ba shi kabilar su bata shiga ciki ba. Sai da aka kawo daidai inda Hajarul Aswad ɗin ya sa yake, sannan ya sa hannunsa mai tsarki, kamar yadda Malam Halliru Binji, Allah ya ji kansa, ya faɗa a cikin littafinsa na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya sa hannunsa mai tsarki ya ɗauka ya sa shi a wajen. To yanzu waɗannan ba san manzan su ba ne? San shi. Faqad labithtu fikum umuran min qabli, na rayu shekaru a cikin ku. Saboda haka ba za ta yaya za a yi su inkarin sa bayan sun san shi? Ai bai cancanci inkari ba, amma kuma suke inkari. Da haka da suka yi inkari me yake nunawa? Ba su yi aiki da hankalinsu ba. Na'am.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Koko suna cewa yana da taɓin hankali ne? Koko suna cewa yana da taɓin hankali ne, wato hai'a irin ta taɓin hankali, saboda haka ba za a damu da zancensa ba. Ina, ai sun sani kan cewa shi ne mafi rinjayensu a tunani. Kuma duk wannan don Allah ya tabbatar musu da kan cewa ba haka ba ne. Bal ja'ahum bil haqq, Allah ya ce a'a ba haka ba ne, ba shi da wani taɓin hankali, ya zo musu da gaskiya ne. Wa aktharuhum lil haqqi karihun, amma mafiya yawan su masu kiyayya ne ga gaskiya, ba sa son gaskiya ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Su ba sa nasabta kai zuwa ga ƙarya, ba sa cewa kai maƙaryaci ne, sai dai suna musu da ayoyin Allah ne. Saboda haka rigimar su da gaskiya ce ba da kai ba ne. A cikin wannan akwai rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma tabbatar da kan cewar akan bata suke. Na'am.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Walau ittaba alhaqqu ahwa'ahum, da gaskiya ta bi soyace soyacen ransu, la fasadati samawati wal ard, da sammai da ƙasa sun wato sun balbalce, da sun lalace, wa man fihinna, da ma duk abin da ke cikin sammai da ƙasa da sun balbalce. Bal atainahum bi dhikrihim, Bari mun zo musu da ambaton su ne, wato abin da yake zai ba su ɗaukaka shine alqur'ani, abin ko kuma mun zo musu da abin da zai musu wa'azi ne, domin suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi mukhlasin, da a ce muna da ambato daga irin ambaton mutanen farko da mun zamanto mutanen kirki. To Allah ya ce to gashi mun zo musu da shi, ai su suka nema. To bal atainahum bi dhikrihim, mun zo musu da ambatan nasu ne, fahum an dhikrihim mu'ridun, sai ga su suna bijirewa ga barin ambatan nasu, ga barin wa'azin da aka yi musu. Wannan a zikir tana da ma'ana guda biyu. Ma'anar farko shine asharaf, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, shi alqur'ani ɗaukaka ne gare ka da mutanenka. To Allah ya ce bal atainahum bi dhikrihim, mun zo musu da abin da yake shine daukakar su. Alqur'ani shine daukakar larabawa, shine daukakar musulmi, shine daukakar al'ummar musulmi. Ka duba ka gani yadda Allah ya tsare harshen larabci da albarkar alqur'ani. Dukkan harshe taɓalɓalcewa yake, lalacewa yake. Yanzu ka duba ka gani yadda ake gargaliya. Da fa babu alqur'ani da yanzu har yanzu da yanzu larabci gargaliya ne, wanda ko rubuta shi ba za ka iya ba, sai dai ka rubuta shi da wata irin sifa daban. Amma Allah ya tsare rayuwarsu, ya tsare harshensu. To wannan ba ɗaukaka ba ne? To shine Allah ya ce bal atainahum bi dhikrihim, bari mun zo musu da ambaton su ne, fahum an dhikrihim mu'ridun, amma su suna bijirewa ga barin abin da yake shine ɗaukakar su. Allah ta'ala ya ce da gaskiya ta bi soyace soyacen ransu da sama da ƙasa sun ɓaɓɓalce da abin da ke cikin su. Ka ɗan yi tunani ka gani, yau da kamar a ce yadda tsari, wato gaskiya wadda take shine abin da Allah ya halitta don ita, da ta biye ma soyace-soyacen ran mutane ne, ya za a yi a rayu? Domin soyace-soyacen ran mutane ba su da iyaka, kowa abin da yake so ya sha bamban da abin da wani yake so. Da a ce yadda tsarin Allah yake wanda yake shine gaskiya zai bi son ran mutane ne, wani sai ya ce shi maimakon a yi ruwa daga sama, shi daga ƙasa yake so a rinka ruwa, a ɓuɓɓugo da shi. Wani sai ya ce maimakon ruwan daɗi da ake yi daga sama, ruwan acid ya kamata a yi, nitric acid za a rinka yi, ya ta ƙona mutane saboda ya san shi yayi maganin abin da zai hana shi ƙuna. Ba son ran mutane ba ne. Da kuma za ka koma wajen alma'anawiyat, ba banda na tsarin halittar Allah, ka koma na ma'anawiyat. Da gaskiya za ta bi yanzu a kisa ba ta'addanci ba ne. To da gaskiya wannan kuma ai shine gaskiya, shine kan cewa kisa ta'addanci ne, rashin adalci ne. To da za a bi son ran mutane a ce maimakon abin da yake shine gaskiya ya zamanto ba haka ba, waɗansu su ce a'a mu kisa ba ta'addanci ba ne, za a iya yin kisa, kowa ya ga dama ya kisa, ya kisa, rayuwa za ta yiwu da abin da ke cikin sama da ƙasa, duk da ba sun ɓalɓalce ba, da ma abin da ke cikinsu. Wato hatta mala'iku da ake bauta ma, da a ce mala'iku yadda suke Allah ya mayar da su bayan Allah da ba sa saba ma Allah a cikin abin da suke yi, to da a ce zai an bi san abin da rayukan maɓarnata yake so ne, abin da rayukan mutane yake so ne, da al'amarin bai zama to, domin mala'iku in aka biye tasu za su ce mala'iku ma 'ya'yan Allah ne ko haka suke cewa. To da abin ya kasance a haka, in dai 'ya'yan Allah ne to kenan suna da juz'i na Allanta. In ko suna da juz'i na Allanta zai zama to iya adadin su iya adadin alloli. In ko akwai alloli da yawa, to kowane Allah fa za a ɗauka kan cewa mai cikakken iko ne, abin da ya so shi zai zartu. Saboda haka ba abin da zai yi, domin wannan zai ce ga yadda za a yi, wannan zai ce ga yadda za a yi. To shi yasa Allah ya ce la fasadatis samawati wal ard, da gaskiya za ta bi soyace soyacen ran mutane da sama da ƙasa sun tarwatse da abin da ke cikin su. Amma shi yasa Allah ya ƙyale mutane, ya sanya tsarin sa yana tafiya akan gaskiya. Wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq, ba mu halicci sammai da ƙasa ba sai da gaskiya. Duk yadda kuke so ba yadda kuke so za a yi ba ne, abin da Allah ya so na gaskiya shine zai tabbata. Shi yasa sama da ƙasa din ta wanzu a yadda take. To Allah ya ce bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'ridun. Na'am.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Ko kuwa ka tambaye su haraji ne, ka tambaye su lada ne akan abin da ka zo musu da shi. In ka tambaye su wani lada ne su tara maka kuɗi ka zamanto kai ne kafi kowa arziki, fa kharaju rabbika khair, ladan Ubangijinka shi yafi maka alkhairi.
Ladan Ubangijinka shine alkhairi, wato abin da zai baka, wa huwa khairur raziqin, shine fiyayyen masu azurtawa. Shi yasa sai Allah ma ya hana masa cin zakka da sadaka, dan kar ma ku ce ya zo muku da addinin ne dan ya ci ku tara, ya kwashi haraji. An kirawo lada din a nan wajen da harjan, daga nan ne aka samu alharaji, wato haraji, tax da ake sawa, ake sanya ma mutane su biya daga cikin kuɗinsu. To in an karɓi zakkar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana karɓar ta daga wajen mawadatanku a mayar da ita ga mabukatanku. Shi baya ɗauka, baya karɓan ko kwabo, haramun ne gare shi da shi da 'yan gidansa da wanda suke kusa da shi. Dan ma kar ku ce wato ya zo ne ya tattara kuɗi, ya zo ya fi ku kuɗi, ku ce a abin da ya zo ya yi kenan. To duk babu wannan fa, kun san shi. Ya zo muku da ambaton da kuke cewa law anna indana dhikran min al-awwali, da shi ya zo muku. Kuma ba zuwa ya ce ku bashi wani abun duniya ba, cewa yake yi ni ina riƙe da maɗauran kwarjallanku ne, ku kuma kuna ƙoƙarin ku kubce daga gare ni ku faɗa cikin wuta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a cikin hadisin Sayyidina Umar, ni ina riƙe da ku ne kamar mutum ne wanda ya sanya wuta tana ci, sai gana ta zo, gina ta zo tana ta faffadawa ciki, shi kuma yana ƙoƙarin kauce ta da kada ta fada. Ita tana ganin hasken wutan, tana ganin wani abin daɗi ne, nan ku za ta shiga ta ƙone. Ya ce to ni ma haka nake da ku, abin da kuke ganin shi ne tsiran naku, shi ne jin daɗin naku, halaka ku ce, ni kuma ina riƙe da ku, kuna tafiya kuna ina kamo ku. Saboda haka ba zuwa yayi ya ce ko tara masa wani abu ba, bal shi abin da ma aka tara din su yake bawa. Hatta humus wanda Allah ya bashi na ganima, ya ce wal humusu mardudun ilaikum, shi ma humusin gare ku ake mayarwa. Abu ɗaya, ku duba hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi sallar la'asar, ana yin sallah ya tashi cikin gaggawa ya shiga gida, wai ya manta da wani kullun zinari na sadaka da ba shiga cikin rabo ba, ba a raba ba. Shine yake jin tsoro kar ajali ya zo masa ya zamanto yana cikin gidansa bai raba shi ba. Sai da ya ɗauko ya fitar da shi aka ba ma mabukata, sai ce al'ana staratu, yanzu na huta. To shine ka ganin Allah yake faɗansa, am tas'aluhum kharja, ko ka zo kana roƙan su lada ne, fa kharaju rabbika khair, ladan Ubangijinka shine alheri, wa huwa khairur raziqin. Kuma abin da ya nema kenan ladan ubangijinsa, ya ce walal akhiratu khairul laka minal ula. Walau ittaba fa kharaju rabbika khairun wa huwa khairur raziqin. Lokacin mu ya kure ko? To sai mu tashi wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.